A cikin shirin namu na yanzu za ku ji hira da masanan harkokin siyasa akan ikirarin da shugaban kamfanin hada-hadar kuɗin crypto da ake kira Binance ya yi na cewa wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya sun nemi ya ba su cin hancin maƙudan kuɗi a lokacin da aka kama shi a Najeriya. To ko waɗanne matakai ne ya kamata gwamnatin ƙasar ta ɗauka domin inganta martabar siyasar ƙasar a idon ƙasashen duniya ta fannin harkokin kuɗi?
To a gaskiya sai dai a ce wasu ƙasashen su ɗau matakan da zai zama dole akan wannan ƙasar tafi kama yadda aka saba. Don duniya ta ɗau mataki, 'yan Najeriya shugabanninsu suna bi saboda a zauna lafiya, su ci gaba da abubuwan da za su yi na tabbatar da sun yi mulkinsu a yadda suke so.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro wanda ya tattauna akan batun sako wasu dubban mutane da 'yan bindiga suka yi a jihar Katsina. Amma yanzu dai ga cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyar. Ƙungiyar mayaƙan Hamas ta fitar da sunayen mutane uku da take garkuwa da su da ta yi shirin sakowa a gobe Asabar domin musanya da fursunonin Falasɗinu, bayan da ta bayyana aniyarta na mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila. Mutanen, kamar yadda Hamas ta bayyana kuma hukumomin Isra'ila suka tabbatar, sun hada da Ba'amurke ɗan ƙasar Isra'ila Sagui Dekel Chen mai shekaru 36, mazaunin Kibbutz Nir Oz a kudancin Isra'ila. An kama Chen ne lokacin da ya yi gama da mayaƙan Hamas a harin ta'addancin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 a kudancin Isra'ila. Haka kuma za a sako Sasha Trufanov mai shekaru 29, shi ma daga Kibbutz Nir Oz. An kama shi a watan Oktoban shekara ta 2023 tare da mahaifiyarsa Elena da kakarsa Irani Tati da budurwarsa Safir Cohen, waɗanda aka sake su bayan wata, wato bayan wata guda a wata yarjejeniya. Na ukun da za a sako shine ɗan ƙasar Isra'ila da Argentina Iair Horn mai shekaru 46, shi ma ɗan yankin Kibbutz Nir Oz. An yi garkuwa da shi ne a ranar 7 ga watan Oktoba tare da ɗan uwansa Eitan, wanda baya cikin wannan rukuni na musayar fursunoni. A jiya Alhamis shugaban Amurka Donald Trump ya kulle yarjejeniyoyi da dama na makamashi da tsaro tare da Prime Minister India Narendra Modi a ziyararsa ta farko a fadar White House a wa'adin mulkin Trump na biyu. Amma kuma wannan ci gaba da aka samu ya ci karo da barazanar Trump na sanya harajin ramuwa kan abokan hulɗar ciniki, wani abu da India ke neman gujewa. Trump ya ba da sanarwar tarin yarjejeniyoyi kan makamashi da sararin samaniya da tsaro da kuma musamman yiwuwar shigar India a cikin shirin F-35, wanda a halin yanzu yake banta ga gungun mayaka abokan ƙawancen Amurka.
The U.S. India Compact for the 21st century is a historic initiative that will deepen every
Ya ce tattalin arzikin Amurka da India na karni na 21 wani shiri ne na tarihi wanda zai zurfafa kowane fanni na haɗin gwiwar mu da abokantakar mu. Tun daga wannan shekara za mu ƙara cinikayyar soji ga India ta biliyoyin dala. Prime Minister Modi ya jaddada haɗin gwiwa a fannin makamashi, musamman kan ƙananan na'urorin sarrafa makamashin nukiliya da kuma kan kwangilar tsaro. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya gargaɗi ƙawayen ƙasashen Turai da ke halartar babban taron tsaro a birnin Munich na ƙasar Jamus kan barazana ta ciki, yana mai bayyana ra'ayin cewa gwamnatocin ƙasashen Turai suna kan tsatsauran ra'ayi amma kuma sun kasa samun ingantacciyar hanya da ta dace domin tunkarar yawan ƙaura. Ya faɗa yau Juma'a cewa barazanar da na fi damuwa da ita shine Turai da Rasha, wato shine Turai, ba Rasha ba, ba kuma China ba, ba wani daga waje ba. Abin da nake damuwa da shi shine barazana daga ciki, ja da bayan Turai daga wasu muhimman ɗabi'unta, ɗabi'un da suka yi tarayya da Amurka. Vance ya yi tir da ƙasar Romania, abokiyar ƙawancen NATO, saboda soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ta yi a baya-bayan nan bisa shaidar labarun ƙanzon kurege na Rasha. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A yau Juma'a hukumar makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta tabbatar da cewa wani harin jirgin sama maras matuki ya lalata wata katangar da ke wajen ragowar ɗakin na'urar sarrafa makamashin nukiliyar Chernobyl da ke Ukraine, inda ya tada wuta. An bayyana hatsarin nukiliyar na Chernobyl na shekarar 1986 a matsayin mafi muni a tarihi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban kamfanin hada-hadar kuɗin crypto mafi girma a duniya da ake kira Binance, Tigran Gambaryan, ya zargi wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya su uku da cewa sun nemi ya ba su cin hancin dala miliyan 150 a lokacin da aka kama shi a Najeriya bisa zargin wasu laifuffuka da suka hada da hallata kuɗaɗen haram a cikin shekarar da ta wuce. Amma daga baya kotu ta ce wato a janye karar saboda dalilan lafiyarsa. Tigran ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter. Na tuntuɓi masanin harkokin siyasa Dr. Faruk Bibi Faruk a kan batun, musamman yadda zargin cin hancin da Tigran ya yi wa 'yan majalisar ka iya shafar kimar siyasar Najeriya.
Wato Maryam, maganar rashawa ta riga ta yi ƙarfin da ta zama ruwan dare a ko'ina. A shekaru da suka wuce da yawa 30, ko a police station idan an ce ga laifi, ba wanda yake zuwa ya ce ta yaya za a fitar da kai, ka bawa da wani abu a wani tsari na fitar da magana a kashe ta a sallami mutane. To amma a yanzu ba wai wannan hukuma ta waje ba ko kuma wannan ma'aikata ko kuma wurin kamfanin kasuwanci na crypto na waje ba, har hukumomin gwamnatin ƙasa da yawa wani lokaci suna zargi su ce idan aka bincike abu aka sa majalisar Najeriya ta bincika, maganar kawai a ƙarshe shine me za a karɓa a kashe magana. Kuma ana kawo laifuffuka da yawa na bincike, sai ki ga an yi an wuce ba a ga sakamakon wannan abun ba.
To, Dakta, duk da cewa ba a tabbatar da waɗannan zarge-zargen ba, ta yaya kake ganin wannan badakalar ta zargin cin hanci za ta iya shafar harkokin kasuwancin shi kamfanin Binance ɗin a Najeriya da kuma ma kasuwar cryptocurrency gaba ɗaya a ƙasar?
To, ita harkar Najeriya a yau, waɗanda suke wannan maganar badakalar, kowanne a cikinsu za a zata cewa dan ƙasa yake, amma ƙarya suke yi, dan kansu suke yi. Ba abin da zai shafi Binance idan har magana ta mutu, a wataƙila an ba da wani abin, wataƙila ba a bayar ba. Wanda za su sake hawa kan maganar tebur ɗin cewa ya kasuwancinsu zai kasance, su ma da nasu bukatun za su zo. Ba ƙasar ba ce a gabansu. Ko da Binance nan cutar ƙasar yake yi, ba wanda za su zo su duba abin, ba wai za su damu da ƙasar ba.
To, dakta, kana gani su 'yan ƙasar ba za su samu karayar gwiwa ba wajen saka hannun jari ko kuma yin harkokin kasuwanci da kamfanin?
Wato abin da ya sa shugabannin ƙasar Najeriya suke abin da suka ga dama a cikin su jama'ar ƙasar, duk wanda yake gani ya damu sai kiga kalilan ne. Su jama'an da yawa in aka kawo badakala ko aka kawo wani abu da ya kawo cuta, kowa tunani yake shi ma ɗan me zai samu. Kuma wa'anda suke damuwan ma suna gani sai a ci zarafinsu, a ci mutuncinsu, kowa sai koma ya noke.
To, waɗanne matakai kake gani ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka domin inganta martabar ƙasar a idan ƙasashen duniya, musamman ma dai a harkokin kuɗi da fasahar zamani?
To, a gaskiya sai dai a ce wasu ƙasashen su ɗau matakan da zai zama dole akan wannan ƙasar tafi kama yadda aka saba. Sai ki ga a dama a Najeriya sai kamfani ya ba da cin hanci, sai a zamana ba a Najeriya aka hukunta shi ba, a wata ƙasar da ko inda suke, ko Italy ko Turai abin nan, sai ki ga su ne suke kama kamfanonuwansu da wato laifin cin hanci. Amma a nan ƙasar sai ki ga ba a yi ba shari'ar ba, ko kuma ba a ma yi hukuncin ba, a ma tuhume su ba. Haka idan duniya ta ɗau mataki, 'yan Najeriya shugabanninsu suna bi saboda a zauna lafiya, su ci gaba da abubuwan da za su yi na tabbatar da sun yi mulkin su a yanda suke so.
To, kana gani wannan badakalar za ta iya karyawa masu kamfanonin ƙasashen waje gwiwa wajen saka hannun jari ko ma yin harkokin kasuwanci a Najeriya?
Wato a gaskiyar magana, duk wanda ya zo yin harka a Najeriya, ya zo kasuwanci a Najeriya, ya san menene yake faruwa a Najeriya. Wato harkar rashawa da cin hanci da karya doka ta fi komai yawa. Wanda suke wa kansu kariya su dake tun daga farko ba sa yi, suna da kasuwa babba wataƙila da za su iya Samun abin da za su iya samu, sannan su tsaya akan gaskiya. Amma yawancin wanda za ki ga suna tashe dama, ai wanda suke tohowa ne saboda ga giwa ta faɗi nan, ga maragada za a yi a samu a tafi. Saboda haka su kansu kamfanuwan da ake gani a Najeriya, su ma ayar tambaya za ki rinka samu su. Yawancin kamfanin da suke da ka'ida sosai ba sosai suke son su zo ƙasar nan ba, saboda ba za a zauna lafiya da tunaninsu da tunanin ma'aikatan da suke aiki a ƙasar ba.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, masanan harkokin siyasa a Najeriya. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. Tare da ni Hassan Maina Kaina. Za mu duba yadda wasu gungun 'yan bindiga daɗi suka sako kimanin wasu mutane guda 1,000 da suke garkuwa da su a jihar Katsina. Yayin da suke ganin cewar sulhun da gwamnatin jihar Kaduna ta yi da 'yan bindigar yankinta na ƙara yin illa ga jihar Katsina. Wani rahoton kamfanin tsaro na Beacon Intel na nuna yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. To madalla. 'Yan bindiga daɗi a jihar Katsina sun sako wasu mutane kimanin 1,000 da suke garkuwa da su a cikin daji. Shugaban karamar hukumar Sabuwa, Faruk Ayatu, da ya tabbatar da hakan, ya ce yankinsa inda ya fi ɗanɗana kudar 'yan bindiga daɗin na dab da dazukan da ke jihohin Zamfara, Kaduna, Niger da Kebbi. Duk da a baya an ɗan samu sauƙin hararen 'yan ta'addan, amma a baya bayan nan hararen sun ƙara dawowa, inda ya ce sulhun da gwamnatin jihar Kaduna ta yi da 'yan bindiga a wannan yanki ya jefa su cikin halin kakani kayi. Shugaban karamar hukumar ta Sabuwa ya ce 'yan bindigar na zafafa hare-haren ne saboda gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya ki aminta da maganar sulhu. Akan haka na tambayi masanin tsaro CP Rabiu Ladodo da ke zama kwamishinan 'yan sanda mai ritaya, ko me zai ce dangane da waɗannan batutuwa?
Eh, gaskiya ne, sulhun da ake yi a Kaduna na iya zafafa ma Katsina da Zamfara hare-hare. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata a yi shine mataki na bai ɗaya. Na sha faɗa, ba da matsala da sulhu. Illa kawai yaudara da rashin gaskiya da ke cikin sulhu akan kowane ɓangare. Abu na biyu shine maganan wannan shugaban karamar hukuma na Sabuwa da ya yi cewa rashin sulhu shi ya zafafa wannan hare-hare a Katsina. To, ni bani da wannan ra'ayi. Ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina ke yi, a fahimta ta, tana bakin ƙoƙarinta, kuma tunda ta ɗau layin ba sulhu. To gaskiya a wannan gabai in gwamnatin jihar Katsina ta ce ta dawo kuma ta yi sulhu, za a samu shakku bisa ga yunkurin da ake yi na daƙila wannan ta'addanci. Tunda dai tun farko gwamna ya ɗau wannan layi, kuma gaskiya yana bakin ƙoƙarinsa. Cikin Katsina nake, akan yi wasu tarurruka na tsaro da ni lokaci-lokaci. Na san irin ƙoƙarin da shi mai girma gwamna yake, kuma daga nesa fisibilillah za ka iya karantar yunkurinsa da niyyarsa. Illa iyaka abun ne kaman yana da yawa, yana buƙatar taimako daga gwamnatin tarayya, wanda idan gwamnatin tarayya ta shigo, yunkurin da yake yi zai fi inganta. Amma dai na sha faɗa ma cewa ni bani na matsala da sulhu, illa iyaka yaudarar da ke ciki da rashin gaskiya. Shi gwamnan Katsina, ni a fahimta ta, in ka lura za ka ga matashin ɗan siyasa ne kuma gogagge wanda ya faro siyasarsa daga ƙasa. To saboda haka yana buƙatar goyon baya musamman daga gwamnatin tarayya. Al'ummar Katsina dai a fahimta ta suna ba shi duk cikakken goyon bayan da ya kamata. Ko ba komai, ni na fahimci cewa mutane sun gamsu da irin ƙoƙarin da yake. Nasarar da ake samu ko rashin nasara kuma wannan wani abu ne daban.
To shin yanzu menene abin yi?
Na ɗaya, gwamnatin tarayya ta shigo gadan-gadan a Katsina. Ta zo ta diba irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina take yi, wanda take ganin da gyara, tunda ita tarayya ce, ta gyara, a taimaka, a tafi bai ɗaya. Abu na biyu da za a yi shine naci, kamar yadda na sha faɗa, naci damben kuturu. Wato irin wannan yaƙin sai da naci.
In aka nace, aka nace, duk sanda aka yi wata sansan, aka ɗan yi sanyi ga abin, to shine zaka ga suna samun galaba. Amma duk sadda gwamnati ta dage, har Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amura. Abu na ƙarshe bisa ga abubuwan da na ga ya kamata a yi shine su kira ne ga su 'yan bindiga su ba da kai boriya. Tunda gwamna yana ta cewa a haka dai ba zai sulhu da 'yan bindigan nan ba sai in sun yadda su zo a yi sulhu. In sun yadda su zo a yi sulhu, ya ce shirye ke. Kuma ni ina da imanin cewa da gaske kiɗin in sun ce ba gajiya ba ce.
Kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Rabiu Ladodo. Yanzu kuma sai rahoton yadda tsaro a Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa. Kamfanin tsaro na Beacon Intel da kan fidda rahotannin wata-wata kan sha'anin tsaro a Najeriya ya ce a wannan karan sha'anin tsaron na ƙara dagulewa. Shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ya mun ƙarin bayani.
Watan farko kenan na shekara 2025, abinda muka gani gaskiya an samu taɓarɓarewar tsaro a dukkan mizanin da muke aunawa. Mukan auna mi abubuwa da yawa ne, to amma mukan yi jimlan su a ƙarƙashin ababe uku. Na farko shine ababen da suka faru na dangane da matsalar tsaron, hare-hare da ake kaiwa da kashe-kashe da dai sauransu. To wannan an samu ƙari na ɗigo 7 a cikin 100. Wato a watan 12 an samu 684, a watan ɗaya kuma shekara 2025 aka samu 732. Kagan kai lissafin sai kama ɗigo 7 da ɗan wani abu a kai. Da muka je daga mace-mace, a watan 12 na shekara 2024 mutum 708 ne aka kashe a Najeriya. To amma da aka zo wata ɗaya sai ya karu ya kai mutum 991, wanda kuma in ka lissafa shi zai kama kashi 39.9 a cikin 100 kenan, wato 39.9% ƙarin da aka samu kenan. Wanda ya zo ya taya mana da hankali shine satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, wanda shi kuma da muka haɗa tsakanin watan 12 na shekara 2024 da na watan 1 na shekara 2025, sai muga an samu ƙarin kashi 64.8. Ma'ana a watan 12 na shekara 2024 mutum 671 aka sace a Najeriya. To amma a watan 1 na shekara 2025 mutum 1,101 ne aka sace. Wani abu kuma wanda shi ma daidai yana cikin abin da suka taya mana da hankali, mun samu rahotanni da yawa na waɗanda aka sace wanda ba mu iya tantancewa ba, amma wanda kusan dukkan alamomi na nuna cewa lalle haka din ya faru, amma saboda bai kai gwaje-gwajen da muke yi ba kafin mu saka cikin rumbunmu na tattara bayanai, ba mu saka su a ciki ba. Yawanci za ka ga irin sata ne da aka yi a ƙauyuka masu nisa, ko kuma irin wanda ake ce ma express kidnapping, wato one chance, wanda ke faruwa a birane, wanda za ka ga za a sace ne a ɗan riƙe da wani ɗan lokaci sai a karɓa. To a taƙaice dai, duk da yake ba mu saka wayannan ɗin ba, ka ga dai wanda muka saka ɗin an samu ƙari ɗigo 64 da ɗan wani abu a kai a cikin 100. Ma'ana satan jama'a ɗan karɓan kuɗin fansa na ƙara ci gaba a nan.
A gaishe da Dr. Kabiru Adamu.